Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 11. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Samira ta ɗago kanta a gigice tana fiddo da idanuwa waje. Ta ce, "Abba, me kake faɗa ne? Dama da gaske Aliyu yake da ya fara zance." Aliyu ya juya ya kalle ta, wani huci ya saki. Abba ya lura da yadda yanayinsa ya canja, ya san yadda fushin Aliyu yake, don haka ya danne shi. Cikin tausasawa ya kalli Samira ya ce, "Ki kwantar da hankalinki ‘yata, insha Allahu ba za ku fuskanci rashin adalci ba daga gun Aliyu. Ni kaina ba zan lamunci hakan ba." Shiru tai tana muzurai, idonta ya kaɗa ya yi ja saboda ganin yadda Aliyu ke gasa mata harara tamkar zai cinye ta ɗanya. Ita kan Fadila gaba ɗaya jikinta ya saki, tunaninta ɗaya, ta ina za ta samu Aliyu bayan ga wasu na farautar shi? Jin sun yi shiru dukkaninsu, Abba yake ya ce da Momi, "Kina da magana, Momin yara?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ai ka ce komai, Abban yara, sai dai na ce Aliyu ka ji tsoron Allah kamar yadda Abban ka ya ce, sannan ku kuma Allah ya muku albarka, ku yi haƙuri kuma ku yi biyayya sai ku ci riba." Suka amsa da amin, banda Samira da ta kasa furta komai sai tafasa da zuciyarta ke yi. Abban ya sake ba su dama akan idan da mai magana ya yi, ba wadda ta ce komai sai Aliyu da ya ce, "Abba da Momi, na gode muku, kuma insha Allahu za ku same ni mai amfani da duk nasihar da kuka yi mini. Zan zama mai adalci da yardar Allah." Allah ya amince suka ce. Fadila ta fito da kayan da ta taho musu da su. Ta ɗora wa Abba nasa a gabansu, sannan ta ɗora wa Momi nata, duk da ranta babu daɗi amma ta ji daɗin yadda suka nuna jin daɗinsu. Suka sa mata albarka. Aliyu kansa can ƙasan zuciyarsa ya ji daɗin hakan don shi mutum ne mai da ke ƙaunar wanda ke kyautata wa iyayen shi. Haushi ya sake cika Samira ta yi da na sanin zuwa ta gida ya fi sau cikin carbi, ba ta son ta ga wani yana yabo ko son Fadila kwata-kwata. Cikin mota ma kowa irin da irin abin da yake sakawa a zuciyarsa, shi kam ya dage abinsa kamar ba shi ya sanar da matansa har biyu zai ƙara musu abokiyar zama ba. Tuƙinsa kawai yake yi. A nutse yake tuƙinsa. Fadila na ta saƙar yadda za ta juya da hankalin Aliyu take, ba ta so kuma ba za ta so a ce kishiyoyi har biyu su fuskanci rashin ƙauna da jituwa da ke gudana tsakaninta da shi ba. Samira kuwa wani mahaukacin kishi ne ke taso mata a zuciyarta na mata saƙa, zuciyarta na mata saƙa da baƙin zare, tana shirya mata irin mummunan matakin da ya kamata ta ɗauka. Abu guda ke taka mata burki: idan ta tuno yadda Aliyu ya birkice mata da yanayin da ya same ta a daren farkon su, ta san har yanzu dafin na sukar zuciyarsa, domin kuwa duk wani tanadin soyayya da suka yi wa junansu daga ranar ya rushe. Duk kuwa ƙaunar tata da ke zuciyarsa wanda ta rage tuni ta rushe. Cikin satin komai ya fara kankama, abubuwa suka cuɗe wa baiwar Allah Fadila, ga zirga-zirgar shirye-shiryen fara zuwa aikinta, ga kuma lamarin nan da ke mintsinan zuciyarta. Duk da shirye-shiryenta ya tafi da kaso mafi tsoka daga cikin damuwar da ke cin zuciyarta, tuni ta yi waya gidan amman motocinta sabis ɗaya, tsohuwar tata ce tun ta gida aka sake mata fenti da wasu abubuwa sai ta tashi ta dawo sabuwa dal, don tana ƙaunar motar, ba ta son rabuwa da ita yanzu, sai kuma wadda Aliyu ya sa musu a lefe, wadda ta Samira tuni ta daɗe da cin uban tata motar, ƙawayen suna zuwa su ara su mora. Kira ta dinga samu daga su Anty Hauwa, Anty Hafiza har da Farida, kowannensu nasiha ce da jan hankali, har Farida ta so karyar mata da zuciya sai da ta yi ƙoƙarin matuƙa wajen nuna dakiya da mai da komai ba komai ba. Samira kuwa abin nata sai ya zamto tamkar mai ƙaramin ciwon hauka, kamar a kanta aka fara kishiya, kasancewar ta samu gudunmawar zuga daga ƙawayenta da 'yan uwa kala daban-daban, duk da wasu ba don Allah suke ba ta shawarwarin ba, baƙin ciki da rufin asiri kawai take ciki ne suke mata baƙin ciki, shi yasa suke zuga ta. Sai ta sake zama kamar zararriya ita kaɗai ma a ɓangarenta, sai ka jiyo ta tana bala'i tana zunduma ashariya, wa iyazu billah. Cikin satin baƙi ta dinga yi kala-kala daban-daban, kowanne da tasa guzurin da salon huɗubar, waccan ta shiga waccan ta fita, tun Aliyu na zuba mata ido idan tana salon rashin mutuncinta da haukanta, har sai da ya zamto idan ta zo sai dai ta gyagije ta gaji da bugun sashen nasa, ta juya da haukanta ta koma inda ta fito. Tuni Fadila ta Ta gama tsarawa kanta yadda za ta tafiyar da rayuwar aurenta, ta gama tanadar komai, tana hango cewar ita ma fa mace ce, tana da duk wani abu da duk wata mace mai miji take ji da kanta kuma take taƙama da shi, tana da duk wasu qualities ɗin da ake buƙatar mace da su kafin ta amsa sunanta na mace. To me yayi saura banda ita ma ta shiga fagen a dama da ita? Me za ta jira banda ta shiga ta karɓo Aliyunta? Ta gaji kuma lokaci yayi da take ganin ya kamata a ce ta kasance da shi. Ta gaji da dako da rainon soyayyarsa ita kaɗai. Biki ya zamto saura kwana 3, wanda ya yi daidai da sauran kwanaki 7 Fadila ta soma zuwa aikinta. A ranar ne bayan sallar magariba aka shigo mata da akwatuna set shida masu matuƙar kyau, maƙare da kaya. Nasiru ya ce mata, in ji mai gida. Ta jinjina kai ta rufe ƙofar sashen nata ta koma kan kujera ta zauna. Ɗaya bayan ɗaya ta buɗe su ta zuba wa kayan ido. Duk bidirin da ake sai yanzu zuciyarta ta tsinke, hawaye suka soma zarya a kuncinta. A hankali take sa yatsunta tana share su. Tabbas an jarrabi rayuwarta jarabta mai girma. Ta sani cewa son Aliyu jarabta ce daga Ubangiji, a cikin jininta yake, kuma ba ta fatan Allah ya ɗanɗana wa wata mace kwatankwacin yadda take ji a zuciyarta. Nan saman kujera ta lafe tana hawaye, a hankali take furta hasbunallahu wa ni'mal wakil har ta ji zuciyarta ta soma sanyi. Hayaniya da hargowa take jiwa masu ƙarfi suna karaɗe filin gidan, hakan ya sanya kukanta katsewa. Ta tashi kamar mai sanda ta iso windon ɗakinta da yake cikin falon da yake cikin balcony ɗinta, ta yaye labulen ta riƙe shi a hannunta. Daga nan tana iya hango dukkan sararin gidan. Samira ce ke wannan hayaniyar cikin hargowa da ɓaɓatu, tana janyo akwatuna irin wanda Nasiru ya kawo mata ɗazu daga fat ɗinta, ɗaya bayan ɗaya tana cillawa a nan tsakiyar filin gidan. Ko nauyinsu ba ta ji. Aliyu na tsaye hannayensa harhaɗe a ƙirjinsa ya zuba mata ido, bai ko motsa ba. Sai da ta gama loda su sannan ta yi cikin gidan nata a fusace, sai ga ta da galan ɗin kananzir da ashana tana ƙoƙarin bulbula musu fetur ɗin da yake ciki. Sai a lokacin Aliyu ya sa hannu ya finciko ta baya, a fusace ya nuna ta da ɗan yatsa yana cewa, "Kul, kada ki soma." Ta dube shi duk da ta tsorata da yanayinsa, amma sai ta dage cikin bala'i take cewa, "Sai na ƙona Aliyu, sai na ƙona wallahi. Kayan faɗar kishiya wata tsiya ce, sai dai idan na ƙona, idan ka so ni ma ka ƙona ni." Ta sake zabura ta yi kan kayan da nufin idan idda niyyarta. Cikin ƙaraji da tsawa ya ambaci sunanta, wanda sai da hantar cikinta ta kaɗa, amma sai ta waiwayo ta ce, "Ko kashe ni za ka yi ba zan fasa ba." Ta sake nufar kayan cikin azama a karo na uku. Cikin fusata ya sa hannu ya janyo ta baya har sai da ta zube warwas a ƙasa, tamkar ya bi ta ya tattaka ta haka yake ji. Don da namiji ne ya masa haka, to yana jin ba shakka sai ya nuna masa ƙwarin ƙwanjinsa. Ta sani cewa idan ta ci gaba da abin da take, hukuncin da zai yanke mata ba mai sauƙi ba ne. Hakan ya sa tana daga zaune ta hau borin kunya cikin surutai da maganganu marasa kan gado. Daga baya ma da ta ga ya ƙi kula ta sai ta fashe da kuka, ko kallonta bai yi ba, bata ishe shi ba ma da kallo ya dinga saɓan akwatunan bibbi-bibbi ya shigewa da su ɓangarensa. Yana gamawa ya rufe ƙofar sai ya bar ta a nan. Da ta waiga ta waiga ta ga ba kowa, ba wanda ya ganta, sai ta goge idonta ta miƙe tana naɗe zaninta tana wa Allah godiya da ba wanda ya ga abin da ya faru. Tana yi tana tsinewa Hannatu ƙanwarta, gashi nan ta jawo mata asarar akwatunan ɗungurungun don ita ta bata shawarar ta yi haka. A falonsa ya zube ya dafe kansa hannu bibbiyu yana tsananin jimanta al'amarin. To haka mata suke ne, ba su da hangen nesa. Ya jima a haka sannan ya tuno bai ma shiga ɓangaren ɗayar ba kamar yadda yake ce mata a ransa. Ita ma idan ka shiga wataƙila haukan da za ta yi ma kenan, wata zuciyar ke gaya masa. Ba yadda ya iya tunda ita ma a ƙarƙashinka take, kuma ka shigar wa 'yar uwarta. In dai adalci kake son yi, ita ma sai ka shiga ɗakinta. Da sallama ya shiga, ta amsa a sanye. Tana zaune ne kan kujera, hijabin da ta sa ta buɗe masu shigo da kaya har yanzu shine a jikinta, sai dai saɓanin da da yanzu akwatin a rufe suke. A fakaice yake ɗan nazarin falon, komai tsaf yake cike da tsafta da ƙamshi. Hakan ne haka komai a killace yake a muhallinsa da kyawunsa kamar yau aka jera shi, saɓanin falon Samira da komai ya fita hayyacinsa saboda rashin kulawa, duk da dama tsadar kayan ma ba ɗaya ba ne don iyayenta ba su da ƙarfin iyayen Fadila.
Kanta na ƙasa ta ɗan zamo daga kan kujerar ta ce, "Ina wuni?" Duk da ba ta sa ran amsawarsa ba don bai taɓa amsa gaisuwarta ba. Ga mamakinta wannan karon sai ta ji ya ce, "Lafiya, ga kaya nan, abin da babu ko bai yi ba sai ki magana ko ki rubuta." Ta girgiza kai tana cewa, "Komai yayi, mun gode, Allah ya ƙara arziki." Ya lumshe idanunsa don har zuciyarsa ya ji daɗin addu'ar. Madalla ya ce. Ya zaro bandir ɗin 'yan dubu-dubu guda uku ya ɗora saman akwatin ya juya ya fice, sai ya ji wani sauƙi da raɗaɗin da zuciyarsa ke masa. Addu'ar ta faranta masa rai don tun da yake bai taɓa samun kwatankwacin wannan ba daga bakin wani abu wai shi iyali. To, mu je zuwa, yanzu aka fara wasan. Bari mu dakata a nan, sai ku biyo ni don jin shirin ya za ta kaya, ya za a kaya a wannan cakwakiyar auren, me kuma zai faru. Sai ku biyo mu a cikin shirin don jin ya za ta kaya. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kuma don Allah, idan wannan ne farkon shigowarka channel ɗin nan ko farkon shigowar ki wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.